Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon hadimin shugaba Goodluck Jonathan, Reno Omokri, ya ce bai kamata ya caccaki Atiku Abubakar ba saboda alheri da ya masa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon hadimin Goodluck Jonathan, Reno Omokri, ya faɗi dalilin da yasa yake sukar 'yan adawa kamar Peter Obi, Nasir El-Rufai, baya sukar Atiku Abubakar. A cikin wata amsa da ya bayar ga masu bibiyarsa a kafafen sada zumunta, Omokri ya ce ba zai caccaki Atiku ba duk da cewa yana goyon bayan shugaba Tinubu na jam'iyyar APC. Legit ta tattaro bayanin Reno Omokri ne a cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X. Reno ya fito daga jam'iyyar PDP, ya ce Atiku mutum ne da ya taɓa nuna masa ƙauna da taimako, kuma bai dace ya rama hakan da sukarsa ba. Reno Omokri ya bayyana cewa yana da cikakken dalilin da ya sa baya sukar Atiku, wadda ya kira shi da waziri. Ya ce Atiku ya taɓa taimaka masa a lokacin da yake buƙata, kuma hakan ya zamo babban alheri, ba zai taɓa manta da shi ba. Ya ce ba zan iya sukar Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ba saboda na amfana da shi ƙwarai, kuma ban jin kunya in faɗi haka a bainar jama'a. Mutum ne wadda ya taɓa nuna min gaskiya da ƙauna, duk yadda lamarin ya kaya ba zan iya canja wannan tunani a kansa ba. Duk da cewa Omokri ya nuna goyon baya ga Tinubu, har ma ya ce zai yaɗa manufofin gwamnatinsa, ya kara jaddada cewa hakan ba zai hana shi ci gaba da girmama Atiku ba. Ya ce ko waziri ya kira ni da wawa, zan ba shi haƙuri ne kuma zan ci gaba da girmama shi kamar yadda na saba. Idan ya faɗi abu da ban yarda da shi ba, ba zan mayar masa da martani a fili ba. Reno Omokri ya bayyana burinsa na ganin sulhu da zama inuwar siyasa ɗaya ya samu tsakanin Atiku da Tinubu. Ya ce a matsayinsa na Otun Olu na yankin Delta bai dace ya zagi mutumin da bai taɓa cutar da shi ba, ko da kuwa magoya bayansa ne suka cutar da shi. Ya ce buri mafi girma yanzu shine ganin haɗa kan Atiku da Tinubu, mutunci da sadaukarwa sun fi siyasa muhimmanci a rayuwa. A wani hannu kuma guji shugabannin jam'iyyar APC daga yankin Arewa ta Tsakiya sun amince da goyon bayan Bola Ahmed Tinubu domin sake saya takara a wa'adin mulki na biyu a 2027. Masayar ta biyo bayan wani kuduri da sakataren gwamnatin tarayya Senata George Akume ya gabatar. Mai magana da yawon gwamnan jihar Neja Bolaji Ibrahim ya wallafa a Facebook cewa hakan ta faru ne yayin taro da shugabannin APC daga yankin suka gudanar a Abuja. A yayin taron, mahalartan sun kuma kaɗa kuri'ar yarda da shugaba Tinubu, inda suka ce ya kawo sauye-sauye masu ma'ana musamman a yankin Arewa ta Tsakiya da ƙasa baki ɗaya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.